Guje jama'a, a nan zan tsaya. Ya haƙuri ladan. Eh? Saboda rikodin ɗin ne wai. Ai bayanin da za a ba bai da yawa. Muna ƙara mika ta'aziyya da kuma alhini game da rasuwa da aka yi jiya, yau aka yi jana'iza game da babanmu Alhaji Abdulaziz, mahaifi ga shi sakataren da'awa Malam Kabiru Muhammad Abdulaziz. Ga shi tare da mu, yana shine mai mana rikodin ɗin karatuka lailan wani hara a duk inda za a je. Yau ma na ce ko zai haƙura ne, ce a aikin Allah ba zai yiwu a ce saboda wai mutuwa an bar aikin Allah ba. Da haka shi zai taso ya taho, duk da yana cikin alhinin rashin mahaifinsa, amma tare da haka ya ce zai taso ya zo ya yi rikodin ɗin karatu. Muna yin miƙa ta'aziyya gare shi ga dukkan 'yan uwa, don mutuwa fa ba su kaɗai aka mawa ba, mu al'ummar karamu aka ma wannan mutuwa. Domin kuwa dalilin da yasa na faɗa haka, saboda wannan dattijo yana daga cikin dattawan da suka rage mana cikin dattawan arziki wanda al'umma suka amfana da su 100%. Shi yasa har kullum abin da yake ban wake birge na game da in mutum ya mutu shine in ji ana faɗan alherinsa. Domin da zaran ka mutu, wani yana jin labarin mutuwanka yana zuwa kunnensa, babban abin da zai sifanta ka da shi aikinka ne. Ko da bai gane ka ba ko ya manta sunanka, sai ya nemo wani aiki da ka sifanta da shi, ce ko dai mai yin kazan nan, sai a ce eh shi ne, to Allah ya ji kansa. To kaga yanzu da me ya gane ka? Da aikinka. To shi yasa wannan aikin yake zama alama ta cikawa da imani, shine mutane su baka shaida mai kyau. Ɗazun nan na fito daga masallaci, mun yi sallan juma'a a nan masallacin, na ga ɗan uwa daga cikin mutanen dattawan wannan masallaci yake cewa ya ganna a makabarta ana jana'iza na Alhaji Abdulaziz. Ya ce saboda ana wannan ba mu gaisa ba, ya haƙuri? Na ce alhamdulillah. Ya ce kai, wannan dattijo Allah ya gafarta masa. Ya ce duk 'ya'yansa wajen guda shida duk shi ya ba su admission suka samu karatu a firamare. Yanzu ga sunan duk sun gama, duk sun yi digiri. Kaga duk wani alheri yana da wa? Yana da commission. Saboda haka rashi ne aka yi ma al'umma baki ɗaya. Dan duk wani abin da ya shafi taimako da abin da ya shafi ci gaban addini za a gan shi a gaba gaba. Ba zan manta ba, kafin rasuwansa shine waye tsaki kan cewa lalle sai na fara karatu a wannan masallacin ta CBU. Man manta na je gida har gida na same shi. Ya ce za mu tattauna, za ka zo ka fara karatu insha Allah. To sai gashi an fara da ikon kuma Allah. Wajen shekara ɗaya kenan ko biyu ne ma da fara karatu a masallacin. To kuma Alhaji Abdulaziz sun rayu da mahaifina, kuma aminan juna ne. Kuma mahaifiyar shi Alhaji Abdulaziz ɗin kaka nake ɗaukanta, saboda lokacin tun ina ƙarami in na zo na yi sallah a nan CVU ba zan koma gida ba sai na je ɗakinta na karya sannan koma gida. Saboda kullum tana ɗan yin wani ɗan farfesu haka, kar ku ce ba kwaɗayi da ji, ɗan shayi shayi haka. Sai na je haka ina zauna a ɗakin, za ga shi Alhaji Abdulaziz zai shigo ya gaishe ta, su gaisa ya hira sannan ya fita. Kullum safe sai haka, saboda ni kullum safe ina gidan. Shi yasa nake gana kullum safe ina gidan, na gaya ma in na yi sallah asuba kaga ban je gidan ba, to bai sallah asuba a masallacin ba. Amma in na yi sallah asuba ta san ina zuwa sai ta ajiye mu. Sai ta ce wannan na jika na ne, ina jira ya zo. Ita ma Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata. In za a je tafsiri, lokacin mahaifina tafsiri a nan masallacin, ni zan kama hannunta in tsallaka da ita. In an taso ta ce jika na zo kai ni gida, in sake kama hannunta in kai ta har gida. Gata da son addini, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. Babban abin da nake so darasi a ɗauka cikin mutuwan wannan bawan Allah, darasi ne guda biyu. Na farko, aikin alherinka shine duk yadda kai aikata alheri bai boyuwa. Tun a makabarta zaka ji jama'a suna cewa kai Alhaji Abdulaziz, wayo mutumin ƙwarai, mutumin kirki, kaza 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 kaza. To kaga wannan yana nuna maka izina ne ka zauna da mutane lafiya. Saboda idan baka zauna da mutane lafiya ba, kana mutuwa ko na rantsi da Allah mutane yanzu ba su da kara. Ba su da kara, sai sun faɗa. Wallahi sai sun faɗa.
To saboda haka irin wa'innan shi ake magana, mutane su zauna da mutane lafiya. Al'ummar da kake rayuwa da su, ka yi haƙuri ka zauna da kowa lafiya. Saboda zaran ka mutu, su ne masu maka wankan gawa, su ne masu maka zuwa su yarka ka su maka sallah, su ne masu tuna kabari, su ne masu waye waye, masu sola kafani, duk su ne za su taru a kanka. Ranar 'ya'yanka da sauransu da 'yan uwanka duk an yafe musu, su za su yi wannan aikin. In baka zauna da kowa lafiya ba, zai ka haka. Akwai wannan taɓa ji cewa ya mutu saboda rashin kirkinsa, har zuwa kabarinsa ake zuwa a masa tofin Allah ya isa. Dan Allah, ina munin abu irin wannan? Sai an zance ina kabarin wani, ya ce wallahi sai mun ji min mai Allah, sai a ji a ce Allah ya isa, Allah ya isa. Ina amfanin wannan? Idan kana rena zama da mutane lafiya, sai ka mutu za ka gane baka da wayo. Ko yaya kake, mutane suna nan wallahi sun riƙe duk abin da kai, sun riƙe. Da haka ka zauna da mutane lafiya, duk alheri ya zamanto da kai ake yi. Da zaran ka mutu, wannan zai zama alama ce ta shaida, kuma shaidar duniya ita ce ta wa? Ta lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da zaran mumuni ya mutu, za a turo mala'iku a doron ƙasa su nemi shaidan me ake bayarwa a kansa. Da sun ji shaidan alheri, sai su koma su ce Allah, shaidan alheri aka bayar. Sai Allah ya ce ta tabbata. Dan kuma su mutane wallahi za ga duk ran da ka mutu, ko makiyinka ne, sai ya faɗa alheri a kanka. Ba shi da ƙiyayyen kana raye, amma ka mutu ka gani, za ga makiyinka ne ma ka je na cewa kai wani dai muna da saban da shi, amma wallahi kaza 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 kaza. Ba dole ya faɗa ba, saboda mai kasifanta da wa alherin. Abu na biyu da nake so mutane su fahimta shine jinya da yayi. Yayi wajen shekara 3 da watanni yana jinya, rashin lafiya. To shi kuma wannan jinya da kuke ganin shi alama ce ta cikawa da imani, in ba ku sani ba. Domin annabi ya tabbata a cikin hadisi, ya tabbatar cewa idan Allah yana nufin bawa da alheri, yakan jeho mishi jarabawa. Allah ya ce, annabi ya ce bawa ba zai gushe ba yana haɗuwa da ibtila'at, ibtila'i, ibtila'i, har sai ya koma ga mahaliccinsa bai da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Yanzu kana tsammanin wannan jinyan da ya na tsawon shekara 3 haka Allah zai bashi ya wuce a banza? Da Allah ya tashi kuma sai ya zaɓa masa daren Juma'a, Allah ya karɓi ran. Gashi tun kafin malam ta yaushe kai shi asibiti, ya kai sati, amma fa na gaya maka tun da aka kai shi asibiti a satin nan da ya yi haka yake numfashi ko yake, amma Allah ya ƙi ɗaukar ransa sai da ya bari daren Juma'a ya jinkirta masa don ya samu wannan falalan, sannan ya ɗauki ransa. Kuma daren Juma'a ya tabbata cikin hadisi na manzala cewa dukkan wanda ya mutu daren Juma'a, saboda bonus da gata da Allah yake ma bayansa mumunai, sai a ce to azaban kabari da tambayan kabari an yafe masa, an yafe masa. Kawai shi da ya je kabari kawai sai dai kawai jira kawai a buɗe masa aljanna kawai wuce. Wannan yana daga cikin abin da shi yasa za ku ga da yake jinya rahama ce ga mumuni, sai ɗora ta kan manzan Allah don ya zama misali. Shi yasa duk wani abin da zai shafi mummunai sai Allah ya ba da misali akan wa? Akan annabawa. Yanzu annabi Ayuba shekara nawa yana jinya? Wajen shekara 15. Annabi Ayuba, annaban Allah, sai da jikin shi koma ya zagonye, shekara 15. Shine Allah ya ce wa Ayyuba wazkur abdana ayyuba zal aidi innahu awwab ko. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi manzo Allah, Allah bai ɗauki ransa ba sai da yawa jinya, dan an nuna maka jinya alheri ne. Shi yasa annabi ya ce ku nemi tsarin Allah daga mutuwar fuja'a, shine mutuwar lokaci ɗaya, ba jinya ba komai ba jarabawa ka fada ka mutu. Annabi ya ce irin mutuwa ce mai ban tsoro. Amma mutumin da zai jinya cikin jinya ma, musamman jinya irin wannan, kuma babba abin da ya kamata ku gane shi jinya ko idan kana wani alheri, idan jinya ya zo ya same ka har ka fita ka zauto, hankalinka ya fita. Kamar yadda shi Alhaji Abdulaziz sai da hankalin shi ya fita bai gane kowa tsawon lokaci fa jama'a, an yi auren yarsa bai ma san yi ba. Amma duk alherin ka Allah ba zai hana a rubuta ma lada, za a ci gaba da rubutawa. Sallan jami'in da kake zuwa in kana yi dama kafin jinya ta same ka, zuwa sallan jami'i da kake yanzu ba za a daina rubutawa ba. Kana ta zuwa sallan jami'i saboda an san yanzu uzuri ne ta rashin lafiya da jarabawa Allah ya jeho maka.
Duk wani alheri da ka saba yi, yanzu rashin lafiya ya hana ka yi, Allah zai ta rubuta maka lada har sai ya karɓi ranka. Saboda haka muna fatan wannan jinya ya zama masa kafara da sanadi na shamar rahamar Allah. Kuma muna fata su wa'inda suka yi wahala da shi ɗin, ba shi kaɗai ba ne kafaran, haddasu. Domin tsawon lokaci in ka duba mahaifiyarsu ta shiga wani yanayi. Ta shiga wani yanayi. Haka ta yi ta fama da shi, tana wannan jinyar da shi har tsawon wannan shekaru. Ita ma wannan fa zai zama mata wa kafara. Shine in Allah yana nufin bawa da daraja, yana so ya kai shi, wato kafara abin da ake nufi, ko dai in Allah yana so ya kankare zunubanka sai jeho ma wannan jarabawa, ko kuma baka da zunubi ko to sai jeho ma jarabawan saboda ya daga darajanka a gidan aljanna. Haka Allah yake yi. Ko dai cikin biyu akan yi ɗaya ne, ko dai ya jeho jarabawan dan in ka mutu akwai wata mataki da yake so ya kai ka ta mutanen ƙwarai, ko kuma akwai zunuban da kai tsawon lokaci kana yi, shi kuma Allah bai so ya kama ka da shi a lahira, sai jeho wannan jarabawa, sai kai ta fama har ka koma zuwa gawa ga mahaliccinka. To muna fata can ɗin ya fi masa nan. Muna fata ahalin da zai je tare a can ya fi masa nan nan. Muna fata kuma Allah ya kyautata namu bayan nasa. Duk wata tabara da musiba da zai biyo bayan mutuwarsa, Allah ya kare.